Ƙungiyar gwamnonin APC a Najeriya sun ce ba su san dalilin da ya sanya 'yan Najeriyar za su gudanar da zanga-zanga ba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta bayyana. Ƙungiyar ta shawarci 'yan Najeriya su sanya buƙatar ƙasar a gaba fiye da buƙatunsu, ta yadda zai zama ƙasar ta ci gaba da zama ƙasa dunƙulalliya, tunda dai dukkanmu ba mu da wata ƙasa fiye da Najeriya. Bugu da ƙari, ya bayyana yadda 'yan Najeriya suka ruɗu da roman bakan da tsagin adawa suke musu a kafafen sada zumunta nasu bijirewa gwamnati dangane da halin da ake ciki a sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da ma matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Haka kuma ya buƙaci 'yan Najeriya su yi watsi da zanga-zangar wadda ake shiryawa a daidai wannan lokaci daga wasu rukunin mutane. Ƙungiyar gwamnonin APC a Najeriya sun ce ba su san dalilin da ya sanya 'yan Najeriyar za su gudanar da zanga-zanga ba. Ƙungiyar zaɓaɓɓun gwamnonin na jam'iyya mai mulki wato APC sun ce ba su da masaniyar dalilin da ya sanya za a gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala taron sirri na ƙungiyar da suka gudanar a Abuja, kamar yadda jaridar Daily Trust ta bayyana. Uzodinma ya ƙara da cewa muna gayyatar dukkan masu shirya zanga-zangar da su zo mu zauna mu tattauna domin a cimma matsaya akan abubuwan da suka sanya za su yi zanga-zangar domin a cimma matsaya. A cewar Uzodinma, a matsayinmu na jigo a wannan ƙasa, muna matuƙar son ƙasar ta zauna lafiya. A don haka za mu duk wani abu da zai sa rayuwar talaka ta inganta ta hanyar samar da guraben ayyukan yi ga yaranmu masu tasowa maza da mata, musamman waɗanda suka kammala makaranta kuma ba su da aikin yi. Haka kuma ya buƙaci 'yan Najeriya su yi watsi da zanga-zangar wadda ake shiryawa a daidai wannan lokaci daga wasu rukunin mutane. Haka kuma ya yaba da yadda 'yan Najeriya suke ƙara haƙuri da matakan gwamnatin, wanda ya ce suna kan ɗaukan matakan da suka kamata don magance wahalar rayuwar da 'yan ƙasar suke ciki. A don haka ne muka ɗauki matakan magance matsalar tsaro, ƙara mafi ƙarancin albashi, baya ga magance matsalar ƙarancin abinci da ma ɗaukan dukkan matakan da suka dace domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Bugu da ƙari, ya bayyana yadda 'yan Najeriya suka ruɗu da roman bakan da tsagin adawa suke musu a kafafen sada zumunta nasu bijirewa gwamnati dangane da halin da ake ciki a sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da ma matsalar tsaro a faɗin ƙasar. A ƙarshe ƙungiyar ta shawarci 'yan Najeriya da su sanya buƙatar ƙasar a gaba fiye da buƙatunsu, ta yadda zai zama ƙasar ta ci gaba da zama ƙasa dunƙulalliya, tunda dai dukkanmu ba mu da wata ƙasa fiye da Najeriya. A hannu guda kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ce ba ta janye daga shiga zanga-zangar matsin rayuwar da ake shirin gudanarwa a ƙasar ba. Ƙungiyar ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X, inda ta barranta kanta da labarin da ake yaɗawa na cewa ta fasa shiga zanga-zangar. Sanarwar da shugaban ƙungiyar na ƙasa Kwamar Joe Ajaero ya sanya wa hannu ta ƙara da cewa duk da ba ƙungiyar ce ta shirya zanga-zangar ba, amma hakan ba zai hana ta shiga ba saboda halin kunci da matsin da talakawan ƙasar suke ciki a sakamakon wasu matakan da gwamnatin ƙasar ta ɗauka. A don haka ne ƙungiyar ta ce za ta shiga zanga-zangar domin taya al'ummar ƙasar wannan yaƙi na nema wa kansu sauƙi a cikin wannan mummunan halin da suke ciki. Haka kuma ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya zauna da masu yin zanga-zangar a teburin sulhu dangane da buƙatun da suke da shi ta yadda za a magance matsalar ba tare da amfani da ƙarfin mulki ba. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan gwamnatin tarayya da na jihohi za su waiwayi koken 'yan ƙasar kuma su biya musu dukkan buƙatunsu domin gudun faɗawar ƙasar cikin yanayin da ba a tsammani. To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.